Wanda shi kanshi karatun bokon ai gaba ɗayansa karatun sana'a ne. Da za a ce za a koya wa mutane da harshen uwa, a ce daga nan suke fara koyon ma meye karatun bokon, nan gaba bayan sun fahimci basics, sun fahimci harsashen karatun, to nan gaba za a iya koyar da su da wani harshen, domin yanzu a wannan foundation ɗin, a wannan harsashen da ake ginawa, sun fahimci asalin me ake so su koya. Wannan ne ya sa mutane da yawa suka ɓarko har daga ƙasashen maƙota kamar irin su Niger, kamar Benin Republic, kamar Chad. Mutane sun zo sun koyi sana'o'i a cikin harshen uwa, tunda duk yawancin maƙotan ƙasashen nan na Najeriya suna jin harshen Hausa. A cikin shekara 5 zuwa 6 nan mun koyar da ɗalibai maza da mata wanda suka kai yawan mutum 7,143. A cikinsu kuma 'yan Najeriya mutum 7,000 ne da 128, akwai wanda ba 'yan Najeriya ba mutum 15. Akwai yara da muka koyar maza da mata sun kai mutum 1,116. Kuma wani abin sha'awa shine a cikin waɗannan yawan mutanen mata sun kai mutum 1,000, mata 1,095 a cikin waɗannan 7,147. Mutane za su yi mamaki yadda nake yaba. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon babi. Saboda zan iya cewa sabon babi a cikin Engausa Podcast. Wannan babi ne wanda za mu ringa zuwa lokaci bayan lokaci muna yin sharhi akan abubuwan da suka faru ko kuma baƙin da muka kawo muku muka tattauna da su a baya, da irin kuma wato gaɓar da muke ciki ta shiga wani babin na abin da muke tattaunawa na koyarwa da ake a cikin wannan cibiya ta Engausa Global Tech Hub a cikin harshen uwa da kuma harshen Turanci. Kamar yadda masu bibiyar mu suka sani cewa mun kawo matasa maza da mata har da yara ma, sannan kuma mun kawo waɗanda suke jin harshen Turanci da wanda suke jin harshen Hausa, domin ya zamanto wato abin da ake cewa inclusive system ne, wani tsari ne wanda babu ruwan shi da wato kana da buƙata ta musamman ne ko baka da buƙata ta musamman, kana jin harshen Hausa, kana jin harshen Turanci ko baka jin harshen Turanci. Wani tsari ne da za a iya ce masa shaƙundum wanda Engausa Global Tech Hub ta fito da shi na koyar da sana'a, wanda zai zamanto abin da aka fi mayar da hankali a ciki wajen koyar da sana'ar shine koyon sana'ar ita kanta. Ya zamanto harshe bai zamanto wato wata hanya wacce za a yi maka rowar ilimi ko kuma rowar koyon sana'a ba, wanda zai zamanto wata hanya ce shaƙundum wacce duk wanda ya zo, ko ya yi karatun boko ko bai karatun boko ba, ko iya karatun addini yayi, kamar yadda muka sha kawo muku irin waɗannan misalan na waɗanda ba sa da a ce da Turanci ake koyar da wannan sana'o'in na dogaro da kai na zamani, da akwai waɗanda sun ɗauki mutane da yawa, wani ma ya ɗauki mutum 10, 20 aiki, wanda da an ce da Turanci ake koyarwa ya tabbatar mana cewa da ba zai iya shigowa ya koyi wannan sana'ar ba, balle ya amfani kanshi ko kuma ya ma amfani wasu. Shine amfanin wannan inclusivity ɗin, ya zamanto babu wani wareka, kowa da kowa yana da hannu a ciki, yana da haƙƙi a cikin koyon sana'o'in hannu na zamani. Kada a ware wasu, kamar misali almajirai, kada a ware waɗanda ba su je makarantar boko ba, saboda su ana kiransu almajirai, sun yi karatun addini, sannan kuma suna da sana'o'in da da a baya su ne suke yawancin aiwatar da wannan sana'ar a cikin ƙasar Hausa, kamar wanda muka sha buga misali, kamar irin su ɗinkin hula, kamar irin su sirfani, kamar wato abubuwa da yawa da ake yi, har ma ayyukan gona da ake yi da na barema da ake yi, zaka tarar almajirai da suke gari su ne wannan kasuwar su ce. Idan mutum yana da babbar gona wacce ta fi ƙarfin 'ya'yan shi da sauran 'yan unguwa da zai iya ɗauka aiki, to sai dai fa ya haɗo da almajirai, wanda mun sha gani iyayenmu abin da suka ringa yi kenan.
Za a iya ɗaukan, kamar ni na gani a gonar mahaifina, za a iya ɗauko almajirai kamar 50 ko wani abu makamancin haka wanda za su je su yi noma a biya su. Sannan kuma a ɓangaren ɗinkin hula da sirfani da sauransu, za ka ga wani sa'in tsangayar almajirai ake kaiwa a ɗinka wannan sirfanin ko kuma a siyo hular da suka ɗinka. To amma sai zamani tafiya ta yi tafiya, zamani yana canjawa, amma babu inclusion, ba a haɗo wannan mutanen da suke ɓangaren tsangaya wanda suke cikin sana'ar da ta gargajiya, ko kuma a ce sana'a wacce a zamanin dama tana cikin sana'o'in zamani, amma sai tafiya ta tafiya sai aka tafi aka bar su a baya, sai zamanto sun zamanto wani ware ka, an bar su a baya, babu ruwan al'umma da su, kuma gwamnatoci ma za a iya cewa wasu abubuwan sun manta da su. Sai zamanto ba ma iya almajirai ba, har duk wanda bai samu damar yin karatun boko ba, ko kuma wanda ake cewa drop out, sun shigo sun fara, an kore su kuma ba su da hanyar komawa, ko kuma waɗanda suke ƙauyuka da karkara wanda ba su samu damar shiga wannan karatu na zamani ba, sannan kuma hanyar samun abincinsu tana nan tana da alaƙa da zamani, saboda in suna noma akwai abubuwa na noman zamani, in suna kiwo akwai hanyoyi na kiwo na zamani. Duk abubuwan da yake ya kamata su iya su koya domin su haɓaka kasuwancin da suke ko noman da suke ko kiwon da suke yi, sai zamanto an bar su a baya. To don haka sai mu a Ingausa muke gani hakan bai kamata ba. Kuma dama gwamnatoci na jiha da na tarayya suna ta neman hanyoyin da za a yi a faɗaɗa wajen koyar da mutane yadda za su inganta sana'unsu. To sai muka ke gani wannan hanya ta koyon sana'o'i na dogaro da kai na fasahar zamani, shi ma bai kamata a bar waɗanda suke a ƙauye da wanda suka kasa yin karatun boko ko aka ce sun kasa karatun boko ba. Saboda akwai waɗanda muka gano daga baya ba laifinsu ba ne ya sa ba su iya karatun boko ba. Akwai abin da ake cewa inclusivity, wata hanya wacce za a iya cewa ta haɗaka, wacce za ta iya haƙo kowa da kowa, a kowa a duba matsalarsa ta iya karan kansa, me zai iya ganewa, menene ba zai iya ganewa ba, wanne karatun ne yake daidai da irin ƙwaƙwalwarsa da basirar da Allah ya mishi, a wannan ɓangaren ya kamata a sashi. Wanne matsala yake da ita ta sa ya kasa koyon karatun boko, sai a dubi wannan matsalar, sai a yi maganin matsalar. Kowa yana da matsala irin tashi wacce ya kamata a yi dube shi, kar a dubi mutane gaba ɗaya gama gari a ce kowa haka za a yanke masa hukuncin yadda ya kamata ya yi karatu, ko na addini ko na sana'a ko na boko ko wani abu makamancin haka. Akwai learning path na kowa, ko akwai hanyar da ya kamata ya bi wacce zai koyi sana'a ko zai koyi karatun boko wanda ya dace da basirarsa. To nan muke kalla, ba ma kallon wani abu da ake cewa kamar harshe, language barrier. Dan baka jin turanci, mu a Ingausa bai kamata a ce ba za ka koyi sana'ar zamani ba. Shi ne ma wato a arsashin da aka gina Ingausa a kai, shine breaking barriers and bridging gaps, wato a karya duk wani shinge wanda ya hana mutum ya koyi karatun boko, musamman karatun zamani, musamman na kimiyya da fasaha, musamman karatun da zai amfane shi wajen yin sana'o'in zamani. Sannan kuma a bridging gaps, a kuma cike gurabe na ƙwarewa da ake buƙata a cikin al'umma. Shi yasa a Ingausa za ka ga wanda baya jin Hausa, wanda yake Bayarabe ko Ibo, wanda muke cewa Inyamuri kenan, ko kuma wani wanda ya zo daga wasu ƙasashen ma, misali ƙasashen ƙetare, wanda ya zo daga Niger, wanda ya zo daga Chad, amma baya jin Turanci, shi kuma shi ma Hausa yake ji. Ko wani Bayarabe da ya zo baya jin Hausa, shi kuma Turanci yake ji, sai a koyar da shi da wannan harshen da yake ji. To wannan wata dabara ce da Ingausa ta fito da ita. Shekara 6 baya da suka wuce muka fara gwada wannan tsarin, kuma a cikin wannan gwajin tsari da muka yi na wanda zai zamanto hanya ce ta haɗaka shaƙundum, wacce kowa da kowa, da mai buƙata ta musamman, da wanda yake jin Turanci, da wanda baya ji, da wanda ya gama jami'a, da wanda iya secondary school ne ya gama, wani ma bai gama secondary school ba, secondary school drop out ne, wani ma bai yi primary ba yana farawa, Ko wani abu ya faru da shi, wani ma za ka ga larura ce ta lafiya yasa aka hana shi ci gaba da karatu, ko kuma ya koma yake bara, amma sai ya gano yana da wata, muka gano ko shi ya gano yana da wata baiwa da zai iya yin karatun zamani in dai da harshen uwa za a yi shi. To shi yasa a Ingausa muka fito da wannan tsarin, ya zamanto babu wani ware ka, kowa yana da damar da zai zo ya gwada basirar da Allah ya mishi. Cikin wannan dama ce da muka bayar, za ku ga wanda ya yi digiri ba kala ɗaya ba, hawa ɗaya, hawa biyu, har da wanda ma yake yin digiri hawa na uku wanda ake cewa PhD. Kuma za ka samu a cikin ajinsu akwai almajirai wanda su kuma karatun addini kawai suke yi. Za ka samu akwai wanda ya fara karatun bokon tun daga primary ma ya zama drop out, ko an kore shi, ko ya daina zuwa, ko wani rashin ƙarfin tattalin arziki ya sa bai karatun boko ba. Za ka tadda su duka an haɗa su a guri guda a cikin ajin Ingausa. Kuma haka ya sa muka yi tattauna da wasu daga ciki. Mun tattauna da wanda yake PhD ma yake yi yanzu, ya kusa gama PhD ɗin shi, Injiniya Ahmad Aminu, kuma lecturer ne a jami'a. Kuma ya shigo cikin ajin da akwai almajirai wanda ba su san zo ko tafi da turanci ba, wanda ba su san a koya musu ko da abin da za a ce su karya kara ne su ko su lankwasa ƙarfe, ba za a iya faɗa da turanci su gane ba, amma aka fassare musu komai cikin harshen uwa kuma suka koya tare da wannan lecturer na jami'a. Sannan kuma za ka tadda mai buƙata ta musamman, saboda ajin dama inclusive ne, haɗaka ce, kowa yana iya shigowa. Ba mu ware aji guda mun ce wannan ajin na masu buƙata ta musamman ba ne, don kar su ji cewa su koma baya ne al'umma. Yin hakan kuma ya sa a cikin masu buƙata ta musamman muka samu zakakurai kamar irin su Halima, ga ta ma kuma mace ce, wanda a wasu abubuwan za ka ga ana barin mata a baya, balle kuma a ce mace ce mai buƙata ta musamman. Amma da muka buɗe irin wannan damar wacce ta zamanto shakundum, kowa da kowa zai iya shigowa, sai zamanto mace ta shigo ajin da akwai maza, amma ta zama zakakura kuma tana cikin waɗanda suke da buƙata ta musamman. Kamar yadda muka sha faɗa, kowa yana da irin tasa buƙatar ta musamman. Su waɗanda ake cewa suna da physical disabilities, nasu ne ya fito fili. Akwai wanda bukatarsa ta musamman a cikin ƙwaƙwalwa ne, kuma wataƙila ba a kyamarsa kamar yadda ake kyamar wanda ake ganin bukatarsa ta musamman a fili. Don haka kuskure ne a raba aji a ce wannan ajin na masu buƙata ta musamman ne daban. Shi yasa Ingausa muke haɗo a ajin akwai masu buƙata ta musamman ɗin, akwai wanda ba Bahaushe ba, ko Yoruba ne, ko Ibo ne, ko kuma kare-kare ne, ko wani yare ne da ya zo daga wani ɓangare na Najeriya. Duka irin waɗannan abubuwan mun haɗe su, ya zama all inclusive, aji ne na haɗaka. Kuma wannan sai yake fito da wato natija wacce ba a samu a sauran conventional wasu azuzuwa da aka saba yi a makarantun boko, cewa za ka ga wanda yake yi digiri na biyu yana karɓar ko yana ƙaruwa da ilimi a wanda baya jin turanci, kamar yadda ya sha faruwa, kuma mun sha buga misali. Kuma su kansu wayanda suka shigo, wanda suka yi digiri na ɗaya, na biyu, har wanda yake yin digiri na uku, ya adar mana cewa ya ƙaru da yaran da ake gani ba sa jin turanci, ko yaran da ake gani ba su taɓa shiga aji na karatun boko ba. To wannan ne yasa muke ta fito da natijar da ake samu daga irin wannan sabon tsarin da muka fito da shi, duk da cewa ba wani sabon tsari ne fil ba. Akwai tsarin ma an yadda da shi a constitution ɗin Najeriya cewa a koyar da karatun boko musamman na basic education, an yadda a koyar da shi da harshen uwa. Amma mutane da yawa, ko in ce ɓangarori da yawa na Najeriya, suna jin kunyar a ce da harshen uwa suke koyar da karatun boko ko kuma suke koyar da sana'a, wanda shi kanshi karatun bokon ai gaba ɗayansa karatun sana'a ne. Da za a ce za a koya wa mutane da harshen uwa, a ce daga nan suke fara koyon ma meye karatun bokon, nan gaba bayan sun fahimci basics, sun fahimci harsashen karatun, to nan gaba za a iya koyar da su da wani harshen, domin yanzu a wannan foundation ɗin, a wannan harsashen da ake ginawa, sun fahimci asalin me ake so su koya. Da haka daga baya za a iya tsarmawa da wani harshen, misali a ce da harshen turanci za a koyar ko kuma da harshen larabci za a koyar. To yanzu tunda suna da wannan harsashen, suna da wannan dirkar da suka yi da harshen uwa, to za su fi gane me ake yi musu nan gaba ko da an koma yi da wani harshen. Wannan ne yasa a Ingausa muka sami natija kala-kala, wacce idan muka dawo daga hutun rabin lokaci za mu faɗi irin natijar da muka samu wacce ba a saba samunta a sauran tsari na karatun boko da ake yi a zaman aji, wanda za a ware sai iya waɗanda suke jin harshen turanci ko kuma sai iya waɗanda suke da wani ci gaba a wannan tafiyar ta karatun boko da aka saba yi a conventional schools ba.
Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kamar yadda na fara adarwa cewa a Engausa mun samu natija wajen koyar da sana'o'in dogaro da kai na zamani. Wannan ne ya sa a cikin Engausa natijar da muke samu take bambanta da abin da aka saba samu a karatuttukan boko da ake yi, wanda za ka ga karatun bokon ne dai muke koyarwa, amma kuma mun buɗa mun ce ko da mutum bai taɓa shiga ajin makarantar boko ba ya shigo, za a koyar da shi yadda zai yi sana'a da karatun boko. Wannan ne yasa muka koyar da almajirai. Muka sami Yusuf Ibrahim daga cikin almajirai daga tsangaya ta Malam Armayau da Malam Ibrahim. Ya zamanto yana ɗaya daga cikin zakakurai wanda suka koyi gyaran waya, wanda ya yi fice a gyaran wato wayoyi, manya-manyan wayoyi. Sannan kuma muka sami natija ta wacce mai buƙata ta musamman ce, Halima. Ita ma ta faɗo cikin waɗanda suka yi fice a cikin ajin da ta zauna da ma horon da ta samu. A natijar da aka samu ta zama tana da bambanci, ta yi wa da yawa rata waɗanda ake ganin ba masu buƙata ta musamman ba ne. Mun samu natija mai kyau daga wanda za a ce ɗan dako ne daga kasuwa, kamar Abdullahi Idris Abdullahi, wanda ya zo daga Mil 9, kuma ya nuna mana ya ɗan taɓa fara karatun boko amma ya tsaya, yanzu dako yake yi saboda wani hali da ya shiga. Amma da ya zauna aka koyar da shi yadda ake sa sola a cikin harshen uwa, sai ya zamanto a cikin wanda suka ɗauki mutane kusan 20 ko sama da 20 aiki. Yanzu shi ya zama mai ba da aikin yi ne, saboda an shigo masa ta hanyar da ta fi dacewa da irin yanayin da yake ciki. Sannan kuma mun samu wanda lecturer ne daga jami'a, wanda ya kusan gama ma PhD ɗin shi, Injiniya Ahmad Aminu, wanda shi ma lecturer ne a jami'a. Amma wannan bai sa dan shi yana ganin lecturer ne a jami'a, sannan kuma ajin nan akwai almajirai, akwai wanda ba su taɓa shiga makarantar boko ba ko sun fara an kore su. Zaka tarar a cikin ajin babu wanda yake kyamar wani. Wani ya zo daga gidan masu arziki da yawa, wani talaka ne fitik, wani za ka ga yana da buƙata ta musamman, wani ya yi karatun boko digiri na ɗaya, wani ya yi na biyu, wani ya yi na uku, ko kuma yana ƙoƙarin yin na uku, ko wani abu makamancin haka. Wani za ka tarar ya zo da kaya masu tsada, duk da wani sa'in suna sa lab coat, amma ko ranar da ba za a sa lab coat ba, ba wanda yake kyamar wani saboda kayansa ya fi na jikin shi. Saboda yanzu abin da ake, an karya duk wani shinge da yake hana mutum ya koyi karatun boko. Zai zamanto cewa yanzu za a yi maka ne da harshen uwa, kuma ko daga wanne gari ka fito kana da haƙƙin ka zo ka koyi sana'a a cikin Engausa. Wannan ne yasa muka fito da natijoji kala-kala wanda mutane suka yi ta mamaki da muka tattauna da al'umma waɗanda suka koyi wannan sana'o'i. Wasu ma suka ɗauki, akwai wanda ya ɗauki mutum 40 ma yanzu aiki a cikin wanda ake ganin bai yi karatun boko mai zurfi ba, kamar wanda ya zo daga Katsina, kamar Abdullahi Marwana da ake ganin bai yi karatun boko mai zurfi ba, shi ma ya fara ya ajiye, amma yanzu mutane sama da 40 suna cin abinci a ƙarƙashin shi, kuma a cikinsu akwai inda sun yi karatun boko mai zurfi. Don a nuna maka cewa duk wani shinge a Engausa an karya shi wanda zai hana mutum ya koyi sana'o'in dogaro da kai na zamani ya tsaya da kafarsa. Kuma a cikin natijar da muka samu shine a cikin wannan 'yan shekarun da ba su wuce guda 5 ko 6 ba, mun koyar da mutane 7,147 sana'o'in dogaro da kai na zamani a cikin harshen uwa, ko kuma in ce a cikin harshen uwa da kuma cikin harshen Turanci, tunda akwai inda suka zo kamar irin su Prosper Elvis, ya zo bai iya harshen Hausa ba, amma an koyar da shi da cikin harshen Turanci, da shi da wasu makamantansu a cikin Ibo da suka zo da kuma wanda suka zo daga cikin Yarabawa. Wannan yasa Engausa ta yi fice wajen haɗa mutane kala-kala a cikin aji guda, kuma a koyar da su sana'o'i wanda za su tsaya su dogara da kansu. Wannan ne yasa mutane da yawa suka ɓarko har daga ƙasashen maƙota kamar irin su Niger, kamar Benin Republic, kamar Chad. Mutane sun zo sun koyi sana'o'i a cikin harshen uwa, tunda duk yawancin maƙotan ƙasashen nan na Najeriya suna jin harshen Hausa. To wannan ne yasa kuma ko da daga wata ƙabilar kake, idan ka shigo cikin wannan tsari namu ba za a ƙyamace ka ba. Abinda za a duba kawai, menene, wanne irin taimakon kake buƙata ka koyi wannan sana'ar. In mai buƙata ta musamman ne, ya za a taimaka ma a ƙarfafa ma gwiwa ka koyi wa'annan sana'o'in na dogaro da kai na zamani. Idan baka jin harshen Hausa, wanne harshen kake ji? Musamman harshen Turanci, duk yawancin wanda suka zo harshen Turanci suke ji, ba sa jin harshen Hausa. An samu waɗanda za su koya musu a cikin harshen Turanci. Idan mace ce, Akwai yadda za a koyar mata a cikin girmamawa da kimantawa a cikin wannan cibiya ta mu ta Ingausa. Idan mace ce ma malamar, akwai da za ta koyar da ku cikin mutunci, cikin kima. Idan kuma za a iya cewa wani ne mai buƙata ta musamman, ko namiji ko mace, akwai yadda za a yi kula da al'alarsa, da yadda zai shigo da wanda zai fita. Sannan kuma akwai hanyoyi da yawa wanda za a haɗe ku a aji guda, ko da akwai wanda baya jin wani yaren da ake koyarwa. Akwai abin da muke cewa wato practical knowledge. Shi wani abin ko da kurma ne kai ma mai buƙata ta musamman wanda baya ji, akwai abin da ko da baya ji gani ake so yayi, yana gani ana koyarwa zai koya. In yana da wata tambaya ko wasu hanya da za a ƙara mai hikimar da za a ƙara yadda zai koya sama da abin da da ya koya, to ita ma duk za a yi ƙoƙari a Ingausa a tabbatar an cike wannan giɓin wanda zai hana mutum ya koyi sana'a ta zamani, ya dogara da kansa ko ma ya ɗauki wasu aiki. Wannan ne yasa kamar yadda na faɗa muke da waɗanda suka zo daga ƙasashen waje har mutum 15, kuma muke da har da yara ma. Akwai yanayi na koyar da sana'o'i da yara ma za su iya, kamar irin su graphic design ɗin nan da video editing. Muna da yara, mun yi tattauna da ɗaya daga cikin yara, Abdullahi Mustapha, wanda ya zo ya faɗi tarihin yadda ya fara koyon sana'o'in dogaro da kai a cikin kwamfuta, har ma ya zamanto ya kera sa'anninsa wasu ma a cikin manya na ajin manya da suke koyon graphic design, ko kuma wasu ma da suke koyarwa, su ma suna karuwa da abin da yake yi a cikin abin sana'ar da yake yi ta hannu a graphic design. To nan ne yasa Ingausa take ƙara faɗaɗawa, take ƙara kuma gayyato waɗanda ake ganin a da ba su da damar koyon waɗannan sana'o'i. A cikin mata muna da misalai a cikin waɗanda suka fice a matan ma, kamar wacce lecturer ce muka shigo da ita ta makarantun gaba da secondary, ta zo ta koyi sana'ar dogaro da kai wacce ake a cikin waya, kamar ta blogging, ko yadda za ta yi graphic design ko video editing, ko yadda za ta haɗa ta yi tallar abin da take sana'a. Kamar Zakiya Hamisu Muhammad, tana cikin zakakuran mata wanda lecturer ce ma a makarantar gaba da secondary, amma da ta zo ta koyi wa'annan sana'o'in na dogaro da kai, ya ta zamanto cikin zakakurai wanda suka koyi su blogging ɗin nan, su graphic design, su video editing. Sai ta koma take tallar sana'ar ta ta gargajiya. Yanzu sana'ar nan ta dawo ta zamani, saboda yanzu tana yin blogging, tana nuna mutane yadda take haɗa turarenta na zamani, da yadda take tallarsa, da yadda ake siya daga ƙasashen waje, da kuma yadda take wato ƙawata gurin sana'ar tata. Sai zamanto tana samun kuɗin shiga sama da lecturing ɗin da take yi. Sai zamanto al'umma an ƙara faɗaɗa musu koma ta kuɗin shiga, ko dai zamanto ma ka bar aikin da kake na da in kana ganin kuɗin shiga ka bai isa ba, ko kuma ka faɗaɗa komarka, kana wancan aikin da kake na gwamnati, sannan kuma kana yin aikin da kake a gida, wanda gashi na har online, har daga wasu ƙasashen ma ana odar turaren da take. Akwai wacce take yin masa, BK masa, ita ma tana nan, wata ran za mu tattauna da ita a ji yadda sana'ar ta ta gargajiya ta soya waina ya zamanto yanzu online take yin talla, har daga wasu garuruwan ana iya yin odar masarta. Ya zamanto ka faɗaɗa komar kasuwarka, ko mace ta faɗaɗa komar kasuwarta, ba sai iya 'yan unguwarsu ne suke iya siyan kayanta na sana'a da take yi saboda ta zamanantar da wannan sana'ar ba. A gurguje zan karanto mana dashboard ɗin Ingausa wanda za a ga natijar da muka samu a cikin shekara 5 zuwa 6. A cikin shekara 5 zuwa 6 nan mun koyar da ɗalibai maza da mata wanda suka kai yawan mutum 7,143. A cikinsu kuma 'yan Najeriya mutum 7,000 ne da 128. Akwai wanda ba 'yan Najeriya ba mutum 15. Akwai yara da muka koyar maza da mata sun kai mutum 1,116. Akwai kuma waɗanda aka bawa scholarship a cikin wannan shekarun guda 5 zuwa 6 wanda sun kai mutum 2,330. Akwai kuma wanda suke zuwa ɗalibai masu neman sanin makamar aiki wanda sun kai mutum 316, wanda duk a cikin shekara 5 zuwa 6 muka samu wannan natijar. Kuma wani abin sha'awa shine a cikin waɗannan yawan mutanen mata sun kai mutum 1,000, mata 1,095 a cikin waɗannan 7,147. Mutane za su yi mamaki inda nake yaban wannan yawan matan da suka shigo. Wato wani abu ne zan iya cewa abin mamaki, saboda da farko da muka fara da ƙyar ma za ka samu mace ɗaya a cikin ajin mutum wajen 50. Amma da Allah ya sa muka ji shawarwari na mata, musamman da wataran ɗaya daga cikin malamai na daga Jami'ar Bayero, wato Dr. Binta Usman kenan, Ta kawo mana ziyara, sai take ganin ai akwai gibi har yanzu, muna cewa aji ne shakundum na kowa da kowa an bashi dama. Sai ta ga mace ɗaya ta tarar ajin, ta ce a'a, akwai sake, sai mun fito da sana'o'in da mata za su so su zo su koya. Misali, da sai iyaka solar muke koyarwa da electrical wiring da CCTV da computer networking da wasu abubuwa makamancin haka. Sai ta ce ya kamata mu je mu zauna mu fito da sana'o'in da mata za su yi saurin koya kuma za su so a ce suna cikin wannan azuzuwan. Nan ne fa muka shigo da ajin da ake koyar da su video editing da su graphic design da su blogging da digital marketing da web design da sauransu. To wannan ne yasa ma sai muka fara samun wannan natijar har ya zamanto a cikin shekara 2 zuwa 3 da muka fara shigo da mata da yawa, har aka samu wannan natijar ta mata sama da 1,000, wato 1,095 a yanzu cikin waɗanda muka koyar. Kuma a ciki ne muka samu waɗanda har suka buɗe kamfanonuwa suka ɗauki wasu aiki. Kuma a cikin wannan dai azuzuwan da muka yi a cikin shekara 5 zuwa 6, a nan ne muka sami 'yan jihohi da yawa. Zan iya cewa duk jihohin nan 19 babu daga inda ba a zuwa Engausa. Duk da cewa muna da Engausa Online, wanda Engausa Academy ne, wanda mutum zai iya shiga Google ya googling Engausa Academy, zai ga platform ɗin wanda mutum zai iya shiga ya subscribing, ya biya wani ɗan kuɗi kalilan ya koya duk daga garin da yake. Amma duk da yawancin waɗanda suka zo sun zo ne kafa da kafa, waɗanda suka zo daga jiha ta Kano, inda a nan Engausa take, duk da muna da branch wanda muka yi haɗin gwiwa da Ringim Digital Skill Center, an sami 'yan wasu jihohin, ko kuma in ce 'yan jihar Jigawa, a nan ne suka fi samun damar shigowa. Duk da 'yan Maiduguri ma wasu sun zo daga wannan ɓangaren, amma dai 'yan jihar Jigawa sun sami tagomashi da aka yi haɗin gwiwa da Ringim Digital Skill Center. Amma yawancin waɗanda suke da tagomashi ko kuma suka sami zarafin shigowa cikin sauƙi su ne waɗanda suke zuwa har cikin garin Kano ko kuma mazauna Kano, wanda a nan ne muka sami mutum 5,056 cikin waɗanda muka yaye waɗanda suke a Kano. Sannan kuma wanda suke wajen Kano su ne mutum 2,087. A cikin kuma waɗanda suke wajen Kano nan, 'yan jihohin da suka fi amfana da wannan koyarwa da muke yi sun haɗa da wanda suka amfana daga Jigawa sun kai mutum 347, wanda kuma suka amfana daga Kaduna mutum 89, wanda suka amfana daga Katsina ma mutum 89, wanda suka amfana daga Bauchi mutum 77. Wanda suka amfana daga Bauchi sun biyo na Katsina da Kaduna saboda an taɓa samun wani tagomashi da ɗaya daga cikin 'yan majalisa na Ningi da Warji, wanda suke cewa Baba Mai Ajanda, ya ɗauki nauyin mutum kusan 50 shi kaɗai. To wannan natijar an same ta ne saboda wannan shigowar da ya yi. Kuma irin wannan kawo ɗaukin ana buƙatarsa daga wajen musamman shugabanninmu da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da sauran masu arziki na cikin al'ummarmu. An samu mutane 21 daga Niger, mutane 18 daga Plateau, mutane 18 daga Yobe, daga Adamawa an samu 14, daga Kebbi 13, Gombe 10, Borno 9, Zamfara 9, Kogi 8, Taraba 7, Sokoto mutum 6, Lagos mutum 5, Nasarawa mutum 4, Abuja mutum 4, an samu mutum 2 daga Kebbi. To amma akwai sauran jihohi wanda suka amfana da mutum ɗaya zuwa biyu, sun haɗa da Kebbi, sun haɗa da Minna, Oyo State, Kwara State, Benue, Rivers, Abuja. Masu kallonmu da sauraronmu, akwai abubuwan da ya kamata mu faɗa da yawa wanda zai ƙara haskaka irin natija da kuma ƙoƙari da ake yi a wannan cibiya ta Engausa Global Tech Hub wajen faɗaɗawa da faɗaɗa kuma wajen shigo da wa'inda wasu da yawa ba su samu damar koyon sana'o'i na zamani a cikin harshen uwa ba, wasu kuma duk da yawan karatunsu da yawan kwalinsu na digiri da yawan aikin ma da suke yi na gwamnati, ba su samu damar kuɗaɗen shiga da za su sami alkhairai kamar yadda ake samu ko kuma suke samu a yanzu bayan sun koyi sana'o'in dogaro da kai ba. So za mu rinka samun lokuta, lokaci bayan lokaci, bayan mun tattauna da waɗanda suka shiga cibiyar Engausa suka samu wannan tagomashi na koyon sana'o'in dogaro da kai a cikin harshen uwa a aikace, mu kuma yi dajiya, mu kuma fito da mutane a sirrikan ci gaban da muke samu a fili, domin ya zamanto an gudu tare an tsira tare, ya zamanto babu wani wanda aka bari a baya, ya zamanto har waɗanda suke a gwamnatoci da wanda suke a cikin kamfanonuwa masu zaman kansu Suna da hannu a wajen shigowa su ɗauki nauyin jama'a, ko kuma su ɗauki nauyin 'yan garinsu, ko su ɗauki nauyin waɗanda suke mulka, ko kuma su ɗauki nauyin waɗanda suke ƙarƙashinsu a cikin gundumarsu ko a garuruwansu ko a gidajensu ko a unguwanninsu. Ya zamanto an gudu tare an tsira tare, ya zamanto kar da a bar wasu a baya a cikin wannan zamanin da za a iya cewa ake yin gudun ya da ƙanin wani, kowa yana neman hanyar cin abinci wacce ya zamanto ta halal kuma wacce take ta zamani. Ita ce wanda Engausa take mai da hankali wajen faɗaɗawa, wajen kuma shigo da kowa da kowa, ya zamanto all inclusive. Kowa yana da damar ya shigo ya koyi sana'o'in zamani, ko da mai buƙata ta musamman ne, ko almajiri ne na tsangaya, ko kuma mai karatun boko ne ya ƙure karatun boko amma bai iya wata sana'a ba sai ɗan abin da yake na aikin gwamnati ko wani abu makamancin haka, ko mata ne ba maza ba, wanda ake gani a wani lokacin mata ba a ba su damammaki da suka dace. To mu a Engausa muna ƙara faɗaɗa komar mu, kuma muna ƙara kira ga mata wanda suke a gidajen aurensu, ko kuma wanda suke a makarantu har na boko, ko kuma wanda suke ma ba su shiga kowace makaranta ba amma suna da son da jin cewa suna buƙatar su koyi wata sana'a. To Engausa ƙofar mu a buɗe take, da wanda ya karatun boko da wanda bai karatun boko ba, da wanda ya ƙure ma karatun bokon amma yana ganin yana da wani giɓi na sana'a da ya kamata a ce ya iya koyon sana'a ta zamani. Ko da ka yi karatun boko, za ka tadda cewa kana da wata baiwa, wani vocation. Ta iya yiwuwa ka yi wani karatu, ko kai lawyer ne ko medical doctor ne, duk akwai irin suna shigowa Engausa. Sai ka ji cewa bayan wannan karatun da ka koya na likitanci ko na law, kana da wata dama da za ka iya shigowa irin cibiya irin tamu ta Engausa ka koyi wata sana'a da kake ganin kana da baiwa a ciki amma ba ta da alaƙa da wancan karatun da kai na boko. To ƙofar mu a buɗe take. Mu ma karatun namu na boko ne, amma kuma ana koyar ma a cikin harshen uwa ko kuma harshen da shi ka fi ganewa, ka fi ji, domin a gudu tare a tsira tare, a samu ci gaba na haɓaka tattalin arziki. Ya zamanto gwamnatoci ba sai iyaka wanda suke da wani nauyi na gwamnati su kaɗai ne za suke da haƙƙin koyar da mutane karatun boko ko sana'ar zamani ba, har waɗanda suke da arziki a cikin unguwa, ko waɗanda suke da wadata a cikin unguwa, ko 'yan kasuwa waɗanda sun fi ƙarfin cin gobe yau da gobe a cikin al'umma, suna da damar su ɗauki nauyin mutum ɗaya ko almajiri ɗaya ko wasu a unguwa wanda ake ganin zakakurai ne, suna da wata baiwa ta yin sana'o'in hannu, ko kuma sun yi karatun bokon ma amma ba su samu mafita a cikin wannan karatun bokon ko sana'ar da ko aiki, ba a ɗauke su aiki ba bayan sun gama wannan karatun bokon, kuma an yaba da hankalinsu da nutsuwarsu, za a iya kawo mana su cikin Engausa, akwai da su sana'o'i wanda za su dogara da kansu, su ɗauki ma 'yan unguwa aiki, ya zamanto an rage rashin aikin yi da yake damu mu a cikin al'ummar mu, da shaye-shaye da sauran matsaloli da ake samu saboda al'ummar mu ba a faɗaɗa komar samarwa da matasa maza da mata sana'o'in da za su dogara da kansu har ma su ɗauki wasu aiki ba. Mu a Engausa kullum muna ƙoƙarin yadda muke za mu faɗaɗa mu shigo da kowa da kowa, ya zama all inclusive. Shi yasa muka ce muna breaking barriers and bridging gaps. Muna karya duk wani shinge da ya hana mutane su koyi sana'o'in zamani don a cike gurbin da ake da shi na rashin aikin yi a cikin al'umma, domin a gudu tare a tsira tare insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima ya hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya da muradansa.
computer networking, Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan da Dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya ƙware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da ƙafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai yadda ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da ƙafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Ƙasar al'amura su zamo a wadace.